To jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matuƙar takaicinsa da cin fuska da hukumomin Libya suka yi wa tawagar wasan ƙwallon ƙafar Super Eagles da suka ziyarci ƙasar. Kanan za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa ya nuna muhimmancin soyayya da jinƙai wajen wanzuwar iyali. Gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta PDP dai sun soke dakatarwar da aka yi wa mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Iliya Damagun. Hakanan za ku ji cewa sama da manoma 100 ne suka samu tallafin kuɗi domin su adana kayan amfaninsu na gona. Hakanan za ku ji cewa an shirya taron bita ga jam'iyyun gama kai na shirya arewa maso gabas a jihar Gombe. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa an gudanar da jana'izar babban kwamandan Iran a Tehran. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa dole ne Najeriya ta ci gaba da gyaran tattalin arzikin da take yi na tsawon shekaru 15. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa an ɗaure wasu shekara 6 kan shiga wato gidan 'yarsu. A ɓangaren tamola kuwa, za ku ji cewa rashin mutuncin tawagar da Super Eagles dai sun iso Najeriya daga ƙasar Libya. Jama'a masu kallon mu, barka mu da wannan yammaci tare da fatan mun wuni cikin koshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fatah Hassan da zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matuƙar takaicinsa da cin fuska da hukumomin Libya suka yi wa tawagar wasan ƙwallon kafar Super Eagles da suka ziyarci ƙasar. Shugaban, wadda ya yaba da dawowar tawagar gida lafiya, ya buƙaci hukumar da a dalatar da hukumar ƙwallon kafa na Afirka wato CAF da ta gudanar da sahihan bincike domin bayar da shawara akan matakin da ya dace a ɗauka kan waɗanda suka saba wa dokokinta. Tinubu dai ya yaba da haɗin kan da aka samu wajen aiki tare tsakanin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da takwarata ta wasanni domin magance matsalar da aka samu da kuma dawo da 'yan wasan gida cikin ƙoshin lafiya. Tinubu ya jinjina wa 'yan wasan saboda jajircewarsu duk da irin halin da suka samu kansu a Libyan, yayin da yake bayyana ƙwallo a matsayin wasan da ke haɗa kan jama'a da kuma ƙasashe. Hakanan Tinubu ya ce irin wulakancin da aka nuna wa 'yan wasan na Super Eagles da kuma jama'ar ta ya saba wa dokokin wato da aka gindaya. Shugaban ya buƙaci duk masu sha'awar ƙwallon ƙafa da masu tafiyar da ita da su haɗa kai domin aiki tare don kaucewa irin wannan yanayi a nan gaba. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shatima ya jaddada muhimmancin neman shawara ga samari da 'yan mata da ke shirin aure domin samun ƙwarewa da ta kamata wajen samar da ingantacciyar rayuwa. Shatiman ya bayyana hakan ne a yayin wani taron iyalai ta Musulun da aka yi wato a nan birnin tarayya Abuja, da ya samu wakilcin mashawarcinsa kan ayyuka na musamman Aliyu Modibo Umar. A cikin wani jawabi a ranar Lahadi da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, Stanley Enwancho, ya nuna muhimmancin tawasun da ke riƙe da fannin iyali a matsayin wani ginshiki na samar da ci gaban ƙasa. Waɗannan tawasu ne wato tawasu waɗannan tawasu su ne soyayya da wato tausayin juna a tsakanin ma'aurata, wadda ke tabbatar da haɗin kai da daidaito a gida a matsayin cikamakon aure wadda nau'i ne na ibada.
Haka kuma Shettima ya ce cikin wato jinƙai da hali na gari, neman ilimi da jagoranci abu ne mai kyau wajen jan ragamar iyali da bunƙasa al'umma. Hakanan ya ce kula da tsarin iyalai da aka gada muhimmin abu ne da zai magance matsalar da zamantakewa da tattalin arzikin Najeriya. A yayin da yake tunawa da koyarwar addinin Musulunci, Sanata Kashin Shatima ya tunawa al'umma cewa aure yana samar da nutsuwa da kuma zama wani ginshiki na inganta ɗabi'a da zamantakewa ta al'umma. Daga nan ne ya buƙaci al'umma da su ɗau gaba koyar da wato ma'aurata na wannan lokaci yadda ya kamata a zauna inda ya dace. Yana da ƙarfin gwiwar malamai da masana za su yi amfani da koyarwar Alkur'ani wajen wayar da kan al'umma. A fafutukar da ake ci gaba da yi domin farfado da ɗabi'ar jam'iyyu gama kai, cibiyar ƙwararru na jam'iyyun gama kai ta Najeriya ta shirya taron bita na horarwa ga ƙwararrun jam'iyyun gama kai na shiryar Arewa maso Gabas a jihar Gombe. An gudanar da taron ne dai a ɗakin taro na Emirate Hotel da ke GRA Gombe. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Da yake magana da manema labaru, shugaban cibiyar ƙwararru masana harkokin jam'iyyun gama kai na ƙasa, Olubunmi Adebayo ko Jabi, ya ce manufar taron ita ce ilmantar da mahalartarsa sabbin dabarbaru na inganta harkokin jam'iyyun gama kai domin bunƙasa zamantakewa tattalin arziki game da samar da aikin yi. Manufar taron ita ce a ilmantar da membobinmu su kasance ƙwararru masana jam'iyyun gama kai, a kuma samar musu da dabarbaru sababbi za su taimaka wasu wurin gudanar harkokinsu na jam'iyyun gama kai. Barista Abdullahi Ibrahim Jalo Castil shine shugaban zauren masu ruwa tsaki kan harkokin jam'iyyun gama kai na shirin Arewa maso Gabas.
Jam'iyyun gama kai da in ana son al'umma ta ci gaba, sai ka ga ana ɗan tattara kuɗi, a nan mutane suke samun kuɗin da za su taimaka wa kansu da al'umma.
Shi ma kwamishinan harkokin gona da jam'iyyun gama kai na jihar Gombe, Dr. Barnabas Malle, wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar Dr. Ibrahim Yakubu, ga abin da yake cewa.
To dama duk wani abin da za a yi sai da ilmantarwa. Yau bitan da za a yi nan ana son a ilmantar da cooperative members su ne. Akwai abin da ba sani ba, yau za a karanta musu. Idan ma sun sani, za musu tuni. Saboda haka wannan ya zo a tsara akan gaba.
Su ma wasu mahalarta taron da manema labaru suka zanta da su cewa suke.
Training nan zai sake taimake mu a wurin abubuwa daban-daban da za a yi.
Koya nan za mu koma can wajen mutanen mu, mu wayar musu da kai, su ma su gane amfanin shi, sannan kira kuma wasu membobi masu ƙara shigowa, sai a samu ci gaba gaba ɗaya.
To wannan taro ne wanda mu dama a harka da ya shafi cooperatives akwai abin da muke cewa training and education. So lokacin da muka kafa wannan ƙungiya na ƙasa, sai muka mai da shi kamar doka.
Cooperative wani abu ne mai mahimmanci wanda yake ko ta wani ko ta ina ka tuno cooperative kawai yana da tasiri. Mutane sai sun haɗa kai. CO ɗin nan dama ku zo ne cooperate kawai, ku zo mu gudanar, shine kawai cooperative, ba wani abu ba ne.
Alhamdulillah, wannan taro an yi shi akan gaba, kuma an yi shi lokacin da jama'a suke ita wannan harka na cooperative.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya wato PDP sun soke dakatar wadda aka yi wa mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Iliya Damagun. Gwamnonin sun kuma soke dakatar wadda aka yi wa sakataren hulɗa na ƙasa wato jam'iyyar Debo Olanuna ba da mai bawa shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade. Wannan dai yana kunshe ne cikin jawabin da shugaban gwamnonin jam'iyyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi wa manema labarai a safiyar yau Talata. Bala ya ce Damagun ne shugaban jam'iyyar da suka sani yanzu, kuma zai ci gaba da riƙe kujerar tun da farko. Da ya wani ɓangaren kwamitin zartaswa na jam'iyyar na ƙasa da ya balle ya sanar da naɗa yare wato Yayari Muhammad a matsayin wadda zai mai gurbin Damagun, inda kowane ɓangare ya yi ikirarin dakatar da ɗaya. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi da sun bayyana cewa Yayari ya ce kwamitin zartaswa na jam'iyyar ya naɗa shi ne domin mayar da dawo da jam'iyyar kan turba. Ya ce PDP ba ta yin adawa da yadda ya kamata saboda kowa ya ɗora buƙatar kansa a gaba kafin ta jam'iyya, musamman ma wasu jagororin kwamitin na zattaswa. Ministan sufuri na Najeriya Sanata Said Ahmed Alkali ya bayyana cewa aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maradi wadda zai laƙumewa a Najeriya sama da naira biliyan 1.9, ana sa ran kammala aikin a watan Disambar shekarar 2026.
A cewar ministan da gwamnatin tarayya za ta biya kashi 15 na aikin, yayin da kamfanin haɗin gwiwar zai samar da kashi 85 na kuɗaɗe matsayin rance wadda gwamnatin tarayya za ta biya a cikin shekaru 50 masu zuwa. Ministan ya bayyana haka ne a ƙarshen makon da ya gabata a yayin da yake duba aikin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Daura zuwa Maraɗi tare da wakilan kwamitin majalisar dattawa kan harkokin sufurin ƙasa da suka kai ziyarar gani da ido kan aikin. Alkali ya bayyana tsarin sufurin jiragen ƙasa na iya raba ɓangaren mai a matsayin wadda ya fi bayar da gudumawar kuɗaɗen shiga na Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci. Hakanan ministan ya ce tuni gwamnoni da dama ke zuba hannun jari a fannin sufurin jiragen ƙasa daga Lagos zuwa Filato da ma na Kaduna, duk da sun nuna sha'awar su ta faɗaɗa layin dogo a jihohinsu. Ya ce manufar ɗaura ɗamarar ɓangaren shine dai a ba da damar shiga kamfanoni masu zaman kansu. Kazalika ga irin ɗanbin wato jirgin gwamnatin tarayya ke yi a fannin don ganin an samar da ababen more rayuwa. A jami'ar sufuri ta Daura, ministan ya bayyana shirin baiwa ɗalibai horo na musamman da za su karɓi wato tsarin sufurin baki ɗaya. Ministan ya kuma bayyana cewa an samu ci gaba sosai daga 'yan kwangilar da ke tafiyar da aikin jirgin tun bayan ziyartar sa a ta ƙarshe. A halin da ake cire, shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin sufurin ƙasa, Sanata Adamu Aliero, wadda ya jagoranci tawagar majalisar, ya yi alkawarin bayar da cikakken goyon baya ga aikin, wadda ya ce zai yi matuƙar amfani ga tattalin arzikin ƙasar nan. Ya ce a gaskiya kwamitin ya yaba da abin da yake gani, amma akwai buƙatar a ƙara. Sama da manoma 100 ne dai suka samu tallafin kuɗi domin su adana kayan amfanin gonarsu da suka noma, wadda ɗan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar Bade da Jakusko ta jihar Yobe, Malam Hassan Jaktuwa Alfinjas ya. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake jawabi kan yadda za su raba waɗannan kayayyakin tallafi ga mutane 29,000 a ƙaramar hukumar Yunusari, Comrade Dauda Muhammad Gombe na Naif ya ce za su ba da taimakon ne ɓangare daban-daban, ɓangaren noma, kiwo, kasuwanci da kuma harkokin dogaro da kai.
Gabatar a garin Yunusari, kamar yadda ka gani, mun gayyaci shugabannin al'umma na Yunusari, mun gayyaci shugabannin gwamnati da sauran mutane wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan lamari. Wannan wani taimako ne kamar yadda aka saba na ba mutanen da lalura ta tsaro ya same su, wanda kusan kowa ya sani shekarun da muke ciki na boko, wannan abubuwa da ya ta faruwa na iftila'in tashe-tashen hankali. Saboda haka yanzu muka zo za a ba da taimako na musamman a yara, musamman yara wanda suke fama da issue na rashin ginannen abinci ko malnutrition a turanci, da kuma iyayensu, da kuma taimako na harkar noma.
Alhaji Sharif Zannabura da ke zama hakimin Yunusari ya jinjina wa ƙungiyar nan ta Naif ganin yadda suke ba da tallafi, ya yi kuma kira ga al'ummar Yunusari waɗanda za su samu wannan tallafi su yi ƙoƙarin riƙe shi ta yadda ya kamata.
Na yi godiyan da zan musu shine ban san ma adadin irin godiyan da zan musu ba, saboda na ji daɗi domin bayanin da suka yi na gamsu, kuma akwai shawarwari da suka nema a gurinmu da kuma musamman ma mu goya musu baya saboda lamarin su wannan aiki ya tafi daidai. Insha Allah rabbi muka koma gida za mu yi magana da mutanenmu, kuma idan suka zo za mu goya musu baya 100 bisa da insha Allah rabbi za mu zauna kafin ma su tafi, akwai shawarwarin da ya kamata mu ba su.
Abdullahi Muhammad, ɗaya daga cikin jagororin al'ummomin Yunusari, ya ce babu shakka wannan abin ayaba ne, kuma ya nuna farin cikin sa da samun wannan tagomashi da mutanen ƙaramar kuma Yunusarin suka yi.
Lokacin da na ji an ce an yi selecting wannan local government namu zuwa su na za su yi program a ciki, gaskiya mun yi farin ciki sosai. Kuma selection ɗin da aka yi selection ne wanda gaskiya mu mabukata ne, muna buƙata, sai kuma Allah ya kawo sara daidai gaba. So gaskiya mun yi farin ciki sosai, muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a Ubangiji Allah yadda suka yi selecting wannan local government ya zama sun cimma burinsu da kuma haɗin kai ga mutanenmu na wannan Yunusari local government da za su yi farin ciki da zuwan da suka, kuma insha Allahu rabbi mu kuma za mu ba su haɗin kai daidai gwargwado abin da suke bukatan Allah yadda.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Rikicin manyan bangarori guda biyu na jam'iyyar PDP mai adawa na ƙara kyamare. Bangarorin da ke ja in ja da juna akan batun wane ne zai jagoranci jam'iyyar tun bayan sauke shugaban Iyorchia Ayu da ya fito daga sashen arewa maso tsakiyar ƙasar nan. Rikicin ya ƙara turnikewa ne dai tun bayan baiwa Ambasada Iliya Damagun shugabancin, wanda ya haifar da wato rarrabuwar kawuna daga kwamitin zattaswa har zuwa na amintattu na jam'iyyar. Daga ƙarshe dai wasu 'yan kwamitin zartaswa na PDP sun sanar da naɗa wato nasu shugaban riko Ahmed Yayari domin daidaita al'amuran da suka rincaɓe a cikin jam'iyyar. Sabon shugaban riko Ahmed Yayari ya fitar da sanarwar ta amincewa da wannan mukami na shugabancin PDP a matsayin riko, tare da cewa ba zai bata lokaci ba wajen yi wa jam'iyyar sauye-sauye, inda ya buƙaci sashen arewa maso yamma wato tsakiyar Najeriya da ya fitar da mutum ɗaya da zai karɓi jagoranci kamar yadda PDP ta tsara. Tarihi ya kama hanyar maimaita kansa, domin a shekarar 2016 haka jam'iyyar ta yi ta fama da rikicin shugabanci har lokacin da tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya jagoranci jam'iyyar da aka yi ta turka-turka. Kokarin da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na warware barka da ta kunno kai a cikin jam'iyyar ya ci tura, domin a yanzu haka jam'iyyar ta PDP na da shugabanni guda biyu, dukkaninsu na riko. Kana ana sa ran gwamnonin jam'iyyar za su gudanar da taro domin ƙoƙarin rarrabe aya da tsakuwa kan wannan rikicin cikin gida da ke kara tayar da kura a babbar jam'iyyar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya rantsar da Honorable Bala Iliya Gusau, Honorable Aliyu Gusau a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Zamfara, ZASIEC, a wani ɓangare na shirye-shiryen gwamnatin sa gabanin zaɓen ƙananan hukumomi. An gudanar da bikin rantsarwar ne a ranar Litinin a yayin taron majalisar zartaswa ta jihar Zamfara a zauren majalisar da ke gidan gwamnati a Gusau. A wata sanarwar da mai magana da yawon gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa wa'adin manyan shugabannin riko na ƙananan hukumomi su 14 zai kare ne a ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2024. Sanarwar ta kara da cewa babbar alkalin jihar mai shari'a Kulu Aliyu, wacce mai shari'a Muktar Yushau ya wakilta, ta rantsar da shugabannin hukumar zaɓen. Har ila yau gwamna Lawan ya sanar da mambobin majalisar zartaswan jihar yayin zamanta cewa halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 yayi na da matuƙar amfani. Ya bayyana fata hakan zai haifar da sakamako mai kyau a ƙoƙarin gwamnatin sa na inganta rayuwar al'ummar Zamfara. Gwamnan ya ce ya sanya hannu kan gyaran dokar zaɓe ta jihar Zamfara makamannin da suka gabata gabanin zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe. Hakanan gwamnan ya kuma sanar da misan cewa haka shirye-shirye take fara cikin wato rabon kuɗi na NJKS. Wasu magoya bayan jam'iyyar NNPP a jihar Neja sun yi watsi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin jagorar jam'iyyar. Shugaban tsagin magoya bayan Dr. Gilbert Abo shine ya jagoranci zanga-zangar adawa da Kwankwaso a hedkwatar jam'iyyar da ke Mina. Ya ce Kwankwaso da tafiyar Kwankwasiya na barazana ga ci gaban jam'iyyar. Yayin taron Arewa ta Tsakiya da aka gudanar a Mina, Dr. Abu ya jaddada cewa dakatar da Kwankwaso da kwamitin gudanarwa na ƙasa ya yi a Legas zai kawo ƙarshen tsarin sa a jam'iyyar. Don adawa da Kwankwaso, Dr. Abu da mutanensa sun ƙone jar hula a herkwatar jam'iyyar da ke jihar. Kazalika ya ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana da damar gurfana a gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar saboda rashin bin dokokin jam'iyyar. Sai dai a martaninsa, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya a jihar Neja Malam Ɗanladi Umar Abdulhamid ya bayyana shugabancin Dr. Abu a matsayin haramtacce. Ya ce zanga-zangar bata da alaka da jam'iyyar, sai dai don raɗin kansa. Abdulhamid ya tabbatar da cewa Rabiu Musa Kwankwaso har yanzu shine jagoran jam'iyyar na ƙasa. Rigimar da ake a yanzu a NNPP yana haifar da damuwa kan haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar dai da masu sha'awar siyasar Najeriya su ganin abin da zai faru a nan gaba. Gwamnatin jihar Gombe a hukumance ta amince da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 71,451 da kobo 15 ga ma'aikatar jihar da ƙananan hukumomi. Hakan ya biyo bayan nasarar da wato nasarar kammala tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin kwadago na jihar, inda yanzu ƙaramin ma'aikaci zai sami wato zai karɓi sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa a jihar. Gwamnatin jihar Gombe da ƙungiyoyin kwadago sun haɗa kai tare da sanya hannu kan takardar da ke ɗauke da ci gaban bayanai na sabon tsarin mafi ƙarancin albashi a safiyar jiya.
Mataimakin gwamnan jihar Dr. Manasseh Daniel Jatau, kuma shugaban kwamitin tattaunawa mafi ƙarancin albashi na jihar, shine ya jagoranci bikin rattaba hannun. A jawabinsa ga manema labarai, Dr. Jadau ya jaddada kudirin gwamnan Inuwa Yahaya na inganta jin daɗi da walwalar ma'aikata. Idan dai za a iya tunawa, a baya kwamitin ya sanar da amincewa da ƙarin albashin, inda za a fara aiwatar da shi a wannan wata na Oktoban shekarar 2024. Shugaban ƙungiyar ta kwadago na Najeriya reshen jihar Gombe, Comrade Yusuf wato Aish Bello, ya yaba wa gwamna Muhammadu Inuwa ya bisa yadda ya amince da sabon mafi ƙarancin albashin. Ya yi kira ga ma'aikata da su sakanta wannan karanci ta hanyar sabunta ƙwazo da jajircewarsu wajen gudanar da ayyukansu. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da suka haɗar da shugaban ma'aikatar gwamnati Amir Kasimu Abdullahi da kwamishinan kuɗi da bunƙasa tattalin arziki Muhammad Gambo Magaji, wadda kuma shine shugaban kwamitin ƙwararru kan wato tattaunawar, da kuma kwamishinonin kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki da na ƙananan hukumomi da ci gaban al'umma da akanta janar na jiha da babban sakataren ofishin inganta aikin gwamnati da mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi Algon da sauran jami'ai da wakilan ƙungiyar kwadago. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta nesanta kanta daga wasu mutane da ke ikirarin cewa wasu wakilan hukumar NAHCON ne. A cewar hukumar, waɗannan mutane suna ƙulla yarjejeniyar kwangila da wasu kamfanoni da ke samar da masaukai da abinci ga alhazai da ke shirin aikin hajjin bana na shekarar 2025 a ƙasa mai tsarki. Wannan na zuwa ne cikin wata sanarwar da mataimakiyar daraktan yada labarai ta hukumar Fatima Usara ta fitar a jiya Litinin. Ta bayyana cewa akwai wasu mutane da ke yin basaja tare da tuntuban hukumar aikin hajji da umra, inda suke ikirarin cewa su ne wakilan hukumar alhazai ce ta ƙasa. Shugaban hukumar alhazai Farfesa Abdullahi Usman ya bayyana cewa babu wasu mutane da suke da wata alaka da suka sa halewa wasu wakilcin hukumar a ko'ina domin kula da yarjejeniyar wata kwangila ko a Najeriya ko a ƙasar Saudiya a yayin aikin hajji na bana. Ya ce NAHCON na gudanar da dukkanin wata hulɗa da waɗanda ta yadda da su kuma ta hanyar da ƙa'idar da aka shimfiɗa. Sannan hukumar ta NAHCON ta shawarci masu ayyukan hidimtawa alhazai da ke nan cikin gida da ƙasar Saudiya da su yi taka tsantsan tare da tabbatar da cewa duk wata hulɗa da za su yi kulla da su, hukumar ta bi tsarin da ya kamata a hukumance. A ƙarshen watan Oktoba ne gwamnatin tarayya za ta fara biyan kuɗaɗen kason ƙananan hukumomi kai tsaye, a cewar Ambali Olatunji, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa wato NULGE. A wata hira da manema labarai, Olatunji ya tabbatar da cewa a wannan watan ne za a fara aiwatar da shirin samar da 'yancin gashin kai ga wato harkokin kuɗi na ƙananan hukumomi, wadda ke nuna gagarumin sauyi kan yadda ƙananan hukumomi za su samu kuɗaɗe su kai tsaye. Wannan mataki da ya biyo bayan wani gagarumin hukunci da kotun kolin ta yanke a watan Yuli, inda mai shari'a Emmanuel Agim ya bayyana cewa bai dace ba gwamnonin jihohi su riƙe kuɗaɗen da ake warewa a ƙananan hukumomi. Kotun ta jaddada cewa ƙananan hukumomin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya ne kaɗai aka amince da tsarin mulkin ƙasar, wadda hakan ya sa ya hana gwamnatocin jihohi da naɗa kwamitocin riko. Gwamnonin jihohin da tun farko suka bijirewa hukuncin sun buƙaci a basu wa'adin watanni 3 domin shirya zaɓen ƙananan hukumomi, tare da tsawaita wa'adin ya ƙare a watan Satumba. Tsarin rarraba kuɗaɗen kai tsaye dai ya shirya don fara aikin nasa kai tsaye. Rahotanni sun bayyana cewa an sami tangarɗa ta wato tsayawar tsarin samar da wutar lantarki a ƙasar nan sakamakon lalacewar babbar tashar samar da wutar lantarki. Wata sanarwar da aka rabaiwa manema labarai ta adireshin yanar gizo mai ɗauke da sa hannun kakakin kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu Emeka ta ce lamarin da ya auku ne da misalin ƙarfe 6:45 na yammacin jiya Litinin. Ya kara da cewa wannan lalacewar tsarin wutar lantarkin shine dai karo na shida a wannan shekara, kuma tsayawar aikin tsarin ya haifar da duhu a yawancin yankunan ƙasar nan baki ɗaya. Alƙaluma daga kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya fitar sun nuni da cewa ma'aunin wutar lantarki na ƙasar ya durƙushe kusan sau 227 a cikin shekaru 14 da suka gabata.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka ƙara kuɗin wutar lantarki a watan Afrilu da kashi 240 cikin 100, wadda ya ƙara dagula wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa ya ce zai ci gaba da faɗa wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu gaskiya, ko da hakan zai zanyo masa kora daga jam'iyyar tasa ta APC. Ndume ya ce kowa ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan, kowa yana ji a jikinsa, sai dai ga dukkanin alamu kalaman nasa ba su yi wa jam'iyyar APC daɗi ba, abin da ya sanya ta fitar da sanarwar yi wa wato Ndume gargaɗi. APC ta nuna cewa Ali Ndume babban ɗan jam'iyya ne kuma sanata, sannan yana da kima sosai a idonta da kuma jama'a. Da haka ta ce bai kamata duk lokacin da za a ambace shi ba sai a ce a yi wa wani abu da zai tozarta jam'iyyar ba. Sanata dai ya ci gaba da yin kiraye-kiraye domin ganin Tinubu ya yi sauyi a gwamnatinsa tare da sauƙaƙa al'amura ta yadda 'yan ƙasa za su yi wato za su shaƙi iska mai daɗi. A gefe guda kuma ya yi suka cewar Tinubu na zagaye da gurɓatattun mashawarta, wadda hakan ya sa aka kasa gane alƙiblar ƙasar nan. Idan ba manta ba da irin waɗannan kalaman sun janyo wa sanata wato dakatarwa tare da ƙwace mukamin sa a majalisar dattawa, bayan da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje aike da wasiƙa kan buƙatar dakatar da Sanata Ndume ɗin a wancan lokaci. Wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane sun kai hari tare da kashe wani DPO na 'yan sanda a karamar hukumar Ughelli ta Arewa da ke jihar Delta. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Bribe Idafe, shi ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Litinin, inda ya ce 'yan bindigar dai sun kara raunata wani DPO na shiryar Oropepe, inda aka garzaya da shi asibiti domin bashi kulawa. Idafe ya ce jami'an 'yan sanda biyu sun fita samame ne da wasu jami'an lokacin da 'yan bindigar suka yi musu kwanton bauna, inda ya ce ana ci gaba da bin sawunsu da nufin kama su. Kakakin 'yan sandan ya kuma rawaito karya doka da oda a wata karamar hukuma a Aniocha ta Arewa na jihar, inda matasa suka farwa kayayyaki tare da cinna musu wuta. A cewar sa, tarzoman ta barke ne bayan lakaɗawa wani mutum doka har ta kai ga mutuwarsa da wani yayi, wadda suke zargi da ƙwace filayen al'umma a yankin. Wasu jagororin al'umma sun nuna adawa da matakin, abin da ya jawo tarzomar da ta yi sanadiyar wato ran mutumin. Idafe ya bayyana cewa an kama mutum uku da ake zargi da aikata laifin, kuma ana ci gaba da bincike. Malaman Musulunci a jihar Kano sun bayar da gudumawar kaya na naira miliyan 410 ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. Gamayyar malaman Musulunci da jihar Kano ta bayar da gudumawar kana na wato kaya na naira miliyan 400 da naira miliyan 410. Wakilin ƙungiyar na malamai, wadda Farfesa Muhammad Babangida ya jagoranta domin ziyarar jaje ga Gwamna Babagana Umara Zulum a Maiduguri, ya ce gudumawar kayan na da muhimmanci idan aka yi la'akari da girman bukatun mutanen da ambaliyar ta shafa. Farfesa Muhammad Babangida ya bayyana cewa girman barnan da ambaliyar ta yi ya wuce duk yadda mutane suke tunani. Da yake mai da jawabi, Zulum ya miƙa godiyarsa ga malaman bisa tallafin kayan da suka bayar da kuma ziyarar da suka kai domin jajantawa al'ummar Borno bisa wannan ibtila'i. Ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya, wadda aka sani da ACF, ta ɗauki matakin tunkarar ƙalubalen rashin tsaro da rashin haɗin kan da ke wato addabar arewacin Najeriya ta hanyar kafa kwamitoci na musamman guda biyu. An ƙaddamar da kwamitoci ne bayan wato ƙudurin da aka cimma a taron kwamitin amintattu na ACF da aka gudanar a ranar 4 ga watan Satumban shekarar 2024. A cikin wata sanarwar da sakataren yada labarai na ƙungiyar ta ACF, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ya fitar, kwamitin haɗin kan dai zaman lafiya sulhu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Yayalle Ahmad, an umarce shi da ya gabatar da dabaru na wato hakika don samar da jituwa da tattaunawa a tsakanin al'ummomin arewa. Muhammad Baba ya ce wannan shiri dai ya samo asali ne daga damuwa game da taɓarɓarewar dangantakar ƙungiyoyin yankin, wadda ya kawo cikas ga zaman lafiya da ci gaba. Ya ce kwamitin na biyu da ya mayar da hankali kan tsaro yana ƙarƙashin jagorancin tsohon babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Abdulrahman Dambazau. Wannan ƙungiya dai tana da alhakin samar da hanyoyin da za su iya magance matsalar rashin tsaro a yankin, wadda ya ci gaba da lalata rayuwa da kuma wato rayuwa. Alhaji Muhammad Di Abubakar, tsohon sufeto janar na 'yan sanda, shine mataimakin kwamitin yakar wato Ya kara da cewa jami'in yaɗa labarai na ACF ya kuma bayyana cewa an kaddamar da kwamitocin ne a Abuja a ranakun wato 30 ga watan Satumba da kuma 1 ga watan Oktoba, wanda Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse ya jagoranta. Ya kara da cewa ana sa ran za su mai da rahoton nasu ne a tsakiyar watan Nuwamba domin su sake nazari daga ƙungiyar ta ACF. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Dandazon mutane ne suka taru a Tehran, babban birnin Iran, domin halartar jana'izar Abbas Nilforoushan, wani babban kwamandan dakarun juyin juya hali na Iran. An yi imanin cewa an kashe Nilforoushan ne tare da tsohon shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah a wani hari da Isra'ila ta kai Lebanon ranar 27 ga watan Satumba. An kuma yi wasu jana'izan guda biyu a Iraki a jiya Litinin kafin mayar da gawar zuwa ƙasarsa ta haihuwa. Kwamandan dakarun juya halin da Ismaila Ka'ani shi ma ya halarci jana'izar, kamar yadda gidan talabijin na Iran din ya nuna, abin da ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin wajen da yake. A ranar Juma'a dai dakarun juya halin da suka sanar da gano gawar Diplomash, inda aka yi jana'izar binne shi a garinsa ta haihuwa na Isfahan a Iran, a cewar kamfanin dillancin labarai na AFP. Ofishin Prime Minister Isra'ila na Benjamin Netanyahu ya ce mataimakin wato matakin mayar da martani kan harin da Iran ta kai makonni 2 da suka gabata zai dogara ne kan bukatun tsaron Isra'ila. Sanarwar da aka fitar a daren jiya ta kasance martani ne ga wani rahoto da jaridar Washington Post ya ta wallafa, wadda ya ce Mr. Netanyahu ya shaidawa shugaba Biden cewa ba zai kai hari kan tashoshin nukiliyar Iran ba. Rahoton ya ce Isra'ila za ta takaita martanin nata ne domin kaucewa yin tasiri wato tasiri kan zaɓen Amurka da za a yi a wata mai zuwa. A jiya Litinin gwamnatin ƙasar India ta buƙaci jami'an diflomasiyyar ƙasar Canada su shida da ke birnin na New Delhi da su fice daga ƙasar a ranar Asabar, bayan ta yanke shawarar janye babban kwamishinan ta Sanjaya Kumar Verma da wasu manyan jami'an diflomasiya da ma'aikata daga ƙasar ta Canada. A nata ɓangare ita ma ƙasar Canada ta bayyana korar jami'an diflomasiyar India su shida, ciki har da babban kwamishina, lamarin da ya biyo bayan zargin da Canada ta yi cewa babban kwamishinan ofishin diflomasiyar India da wasu jami'an jakadancin ƙasar da ke Canada na cikin waɗanda ake bincike don gane da dangane da wasu batutuwa da suka shafi ƙasar, zargin da India ta yi matuƙar bayyana adawa da shi. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka sani da UNICEF, ya ce yara mata miliyan 370 ne ke fuskantar cin zarafi ko kuma fyaɗe kafin su cika shekaru 18 da haihuwa a faɗin duniya. Wani rahoto da asusun na UNICEF ya fitar ya bayyana cewa ɗaya daga kowanne yara mata takwas a duniya suna fuskantar haɗarin cin zarafi da fyaɗe. Ɗaya daga cikin mata biyar kuma suna fuskantar irin wannan barazana ta hanyar kafofin sada zumunta na zamani, wadda adadinsu ya kai miliyan 650. Rahoton na UNICEF ya kara da cewa adadin cin zarafin yara mata na ci gaba da wato faɗaɗa a sassan duniya, inda yara mata miliyan 79, wadda ya yi daidai da kaso 22, ke fuskantar cin zarafi a ƙasashen nahiyar Afirka da ke kudancin Sahara kafin cikar haihuwarsu shekaru 18, sai kuma ƙasashen da ke gabashi da kuma gabas maso kudancin Asiya da suke da kaso 8 da kuma adadinsu ya kai yara wato mata miliyan 75 ne ke fuskantar wannan cin zarafi. Yara mata miliyan 73 a wato a tsakiyar wato Asia da kuma kudancin ke fuskantar irin wannan cin zarafi kafin cikar su shekaru 18 da haihuwa, inda kason ya kai kaso 80. Tarayyar Turai da kuma arewacin Amurka na da kaso 14 da adadinsu ya kai miliyan 68 na yara mata da ke fuskantar irin wannan ƙalubale, a cewar UNICEF. Yara mata miliyan 45 ne dai a yankin Latin Amurka da kuma Caribbean, sai kuma yara mata miliyan 29 a arewacin Afirka da yammacin Asiya, da kuma yara mata miliyan 6 a yankin wato Oceania, Inda suke da kaso 18 da 15 da kuma kaso 34 na yara mata da ke fuskantar cin zarafi da kuma fyaɗe. A Jamhuriyar Nijar, a wani labarin da ya fito a jiya Litinin 14 na nuni da cewa hukumomin soja na kwamitin wato ceton ƙasa ta CNCP da shugaban Abdulrahman Tijani yake jagoranta sun cimma wata yarjejeniyar siyan jiragen sama na soja masu tuka kansu daga ƙasar Turkiyya. Mujallar labarun sojojin ta ƙasar wato Nijar cewa Iforce Nutrients IMM fitowarta da ta ranar wato jiya Litinin 14 ga watan Oktoba shekarar 2024 ta ba da labarin cewa ƙasar Nijar ta sanya hannu kan yin odar jiragen saman soja masu sarrafa kansu guda biyar daga ƙasar Turkiya na jimillar kuɗin da suka tashi zuwa dalar Amurka miliyan 80. Samun kayayyakin musamman da aka cimma tare da kamfanin kera makaman yaƙi na ƙasar Turkiya Vestel Defense da ya ƙunshi siyan wani gungun jiragen sama na sama masu sarrafa kansu a samfurin wato Karayel. Waɗannan jirage dai na yaƙi masu tuka kansu, a cewar wannan mujallar soja, suna iya aiki a cikin dukkanin yanayi na ruwa ko iska ko ƙura, da kuma ƙarfin tantance abubuwa masu motsi da kuma waɗanda ba sa motsi, da kuma cimma wani gudu na kilomita 148 a duk awa guda. Ha kuma waɗannan jiragen marasa matuƙi na soja masu sarrafa kansu suna iya ɗaukar bumabumai guda 12 wato ƙirar Mass S. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Bankin Duniya ya ce dole ne Najeriya ta ci gaba da yin tsare-tsare da take kai a yanzu na tsawon akalla shekaru 15 muddin tana son ɗorewar tattalin arzikinta. Mataimakin shugaban bankin Mr. Idepete Gilne shine ya bayyana hakan a wani taron tattalin arziki karo na 30 da aka yi a nan birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Ya ce kamata ya gwamnati ta jajirce wajen ci gaba da tsare-tsarenta na yanzu domin shawo kan matsaloli da ƙasar ke fuskanta, wadda kuma suka janyo rashin ci gaba da tsawon lokaci. Ya ce babu wani wayo da za a yi batun gyaran tattalin arziki, ya kamata Najeriya ta tsaya kai wato kan tsare-tsarenta na tsawon shekaru 15. Tsare-tsaren da aka ɗauka a yanzu ba za su yi daɗi wa kowa da kowa sakamakon mai kyau wato nan take, amma dai za su ɗora ƙasar kan turban ci gaba mai ɗorewa, in ji shi. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna fushinsu kan cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi kuma tashin farashin dala, duk da cewa waɗannan tsare-tsare dai sun janyo tsadar rayuwa da kuma wahalhalu daban-daban ga 'yan ƙasar. Jami'in na Bankin Duniya ya ce kuma baya ba zai haifar da ɗa mai ido ga tattalin arzikin ƙasar ba. A jawabinsa yayin karo na 30 na taron kolin Najeriya akan tattalin arziki ɗaya da ya gudana a nan birnin tarayya Abuja, ministan kasafi da tsare-tsare Atiku Bagudu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa duk da halin matsin da ake fama da shi a ƙasar nan, akwai fatan samun sauƙi a nan gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa bayan wuya daɗi na zuwa, yayin da take bijiro da manufofi da nufin sake farfado da tattalin arzikin ƙasar nan. Bayan hawa karagar mulki dai a bara, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bullo da sauye-sauye da nufin zuba wato zaburar da tattalin arziki tare da janyo masu zuba jari daga ƙetare. Sai dai babu abin da 'yan Najeriya suka gani illa wato hauhawan farashin man fetur da kayan masarufi da ba a ga irin su ba a shekaru 30 da suka gabata, tun bayan da Tinubu ya janye tallafin man fetur da sakin naira babu kaidi. A jawabinsa yayin karo na 30 taron kolin Najeriya da akan tattalin arziki wato da ya gudana, ministan kasafin kuɗi zare-zare Atiku Bagudu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa duk da halin matsin da ake fama da shi a ƙasar nan, akwai fatan samun sauƙi a nan gaba. A cewar ministan, harkokin cinikayyar Najeriya na ƙetare sun inganta a zango na biyu na shekarar 2022 24, abinda ke alamta cewa sauye-sauyen da gwamnati mai ci na aiki. Bugu da ƙari dai, Bagudu ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa game da halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, inda ya ce na fuskantar wato alƙilar da ta dace a bisa ma'aunai daban-daban, ciki har da wato raguwar hauhawar farashin kayayyaki. Bankin Duniya ya rage hasashen ci gaban tattalin arzikin ƙasashen kudu da hamadar Sahara a Afirka bana zuwa kashe wato kashi 3.4 ne daga kashi 3.4 cikin 100, musamman ma saboda lalacewa tattalin arzikin Sudan a yankin gabashi a yankin basasa.
Sai dai kuma ana sa ran haɓakar ta kasance sama da wato sama da ta shekarar da ta gabata da ɗigo wato kashi 2.4. Madalla da sanya da zuba jarin 'yan kasuwa, in ji Bankin Duniya a jiya Litinin a wani rahoton da ya fitar na tattalin arzikin yankin. Wani rukunin masu zuba jari daga Koriya ta Kudu sun kammala shirin gina matatun mai guda huɗu masu ikon tace ganga 100,000 kowace rana a yankuna daban-daban na ƙasar nan, in ji gwamnatin tarayya. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri shine bayyana hakan wajen taron ƙungiyar mamallaka matatun mai na Najeriya da aka gudanar a Lagos. Ya ce gwamnatin tarayya na ƙarfafa gwiwar masu zuba jari kan su kafa matatun mai ta hanyar samar da buɗaɗɗen yanayi ga kowa. Lokpobiri ya lura da cewa kwanan nan aka bayar da shaidar amincewa ga masu amfanoni waɗanda bai bayyana sunayensu ba. Ƙaramin ministan albarkatun man na Najeriya ya kuma ce gwamnatin sa da 'yan kasuwa masu zaman kansu na haɗa kai a ɓangarorin haka da kuma haɗaka da kuma sarrafa mai da iskar gas. Lokpobiri ya ce da cewa wannan mataki zai haifar da mai wato ɗa mai ido, saboda gwamnatin tarayya ta shirya karɓar masu zuba jari don samar da ƙananan matatun mai waɗanda zai inganta samar da makamashi a ƙasar. Minista Lokpobiri ya ƙara da cewa baya ga haɗin kai da masu zuba jari, an ɗauki matakin ƙarfafa gwiwa da garaɓasa ga masu zuba jari a fannin man fetur. Ya kuma ce za su tabbatar da janye duk hannayen gwamnati a fannin man fetur 100%, tare da kuma tabbatar da an ɗauki matakan da za su sauƙaƙa wahalhalu da hakan zai janyo kan talakawan ƙasar nan. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. A wani gasa da ya hada da Davido da Wizkid da kuma Burna Boy, ba kawai zai janyo rarrabuwar kai ba ne kawuna a kafafen watsa labarai, har ma a gidaje da dama a yawancin sassan Afirka kuma duniya baki ɗaya. Mawakan, waɗanda manyan taurari ne a fagen waƙoƙin zamani daga Najeriya, sun kafa tarihi ta hanyar cika adadin jama'ar da ake buƙata a wuraren taro, sannan sun samu duk wani lambar yabo a fannin kiɗa da waƙa. To amma wane daga cikinsu ya fi wani shine tambayar da ake ta yi. Tambaya ce da ba a saba samu ba, kuma da wuya a taba samu a wani wato a samu wani sahihin amsa a kan wannan tambaya, saboda Davido da Wizkid da kuma Burna Boy baki ɗayansu suna da lambobin da kasancewa da kuma hazaƙar da za su iya ɗaukan matsayi na ɗaya a kowannensu. Wizkid da yake da alaƙa da lambobin yabo kusan guda 88 a fagen sana'arsa shine fi samun wannan kyauta a cikin mawaƙan uku. A shekarar 2021 dai mawaƙin mai shekaru 34 ya haɗa kyaututtukan da ya samu da na girmamawa da na Grammy. Ya lashe kyautar ne tare da mawaƙar wato Amurka Beyonce a fagen nau'in waƙar Beyonce da ya fice a waƙar su mai taken Brown Skin Girl. A lambobin yabon da ya samu guda 61, Burna Boy yana matsayi na biyu. Mawaƙin mai shekaru 33 ya yi ta neman samun kyautar Grammy wadda ya lashe shekarar 2021 a kundin waƙoƙinsa mai suna Twins and Astol. Kundin ya lashe lambar yabo ne na duniya a fagen wato kundin waƙoƙi. Davido mai shekaru 31 yana matsayi na uku, inda ya lashe kyautar kusan guda 32, ciki har da wato BET Award da kuma MTV Africa Music Award da Channels da kuma Music Video Award da dai sauransu. A nan kuwa za ku ji cewa kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shida, ɗaurin wato ɗaurin shida daga wani magidanci da matarsa. Kotu ta yanke hukuncin ɗaurin wato shida ga wani magidanci da matarsa da 'ya'yansu biyar kan shiga gidan surkinsu. Kotun majistire da ke Ilorin a jihar Kwara ta yanke wa wato ma'auratan ne hukunci ne bayan mijin 'yarsu ya yi ƙararsu bisa zarginsu da haɗa baki da aikata laifi da fasa gida da kuma razana jama'a da sata. Wato mai karan dai a jiya Oluwafemi ya zargi surukan nasa ne da kutse a gidansa da sace masa kudade da wasu kadarori sakamakon sabanin da aka samu tsakaninsa da matarsa. Ya shaida wa 'yan sanda cewa surukan nasa sun yi kutse ne a gidansa, inda suka kai masa hari, suka yi awon gaba da wato tsabar kudinsa naira miliyan 1.2 da talabijin na bango da sauran kayayyaki da suka kwashe kayan 'yarsu daga gidan. Ya ci da cewa surukan nasa sun sha kai masa wato hari a gidansa, Kuma sun taɓa ɗaukar wato hayar 'yan daba suka ɗauke suka duke shi, suka kai shi daji, kafin daga bisani aka ceto shi. Tun shekarar 2021 ne dai ake wannan shari'a, kafin alkalin kotun Kudirat wato Yahaya ta yanke hukuncin ɗaurin shekara shida shida ga Mr. Adetokun Paul da matarsa da 'ya'yansu biyar da ake ƙara. Mai shari'a Kudirat Yahaya ta ce kotu ta samu waɗanda aka gurfana ɗin da duk laifuka biyar da ake tuhumar su da aikatawa wadda ke iya haddasa rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Sai dai kuma kotun ta sallami wadda ake kara na bakwai, kasancewarsa ƙaramin yaro ne a lokacin da bai da shaida kan abin da ya faru. Amma kotun ta ba wa waɗanda aka yanke wa hukuncin zaɓin biyan taron naira 25,000 ga kowannensu ko kuma zaman gidan yari. Biyo bayan karar da hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta shigar da fitaccen jarumin TikTok Ali Nuruddin Baɗo a gaban kotu a jiya Litinin, kotun mai lambar 25, kotun ta fara sauraron karar ƙarƙashin mai shari'a Halima Ebi Wali. Kotun da ke wato Noman Salan a jihar Kano tana fara wato karantowa Ali tuhume-tuhume da ake yi masa, wadda ke kara ta buƙaci ganinsa, sai dai lauyan nasa ya bayyana wacce da ake kara da bai sami damar halartar zamar kotun ba ne sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Tun da farko dai ana zargin Ali Nuruddin Baɗo ne da laifin yin wani sabon fim wadda ya sake shi ba bisa ka'ida ba, ba tare da sahalewar hukumar ba, wadda yin hakan na cewar lauyan hukumar wato ya saba wa dokokin tanade-tanade da suka kafa hukumar. Sai dai mai shari'a ta dage sauraron shari'a zuwa ranar 23 ga watan Oktoba shekarar 2024 domin ci gaba da shari'ar. Idan ba manta ba dai, tun bayan kasancewarsa shugaba hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano, Abba Almustapha ke ƙoƙarin ganin an tsaftace yadda ake shirya fina-finai kai ga sakin su a faɗin jihar Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa hukumar ba da umarnin soke duk wani lasisin kamfanonin fina-finai. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Super Eagles sun dawo Najeriya, inda suka sauka a jihar Kano bayan tafiyar su zuwa Libya domin wasan neman cancantar shiga gasar AFCON ta shekarar 2025, bayan an fasa buga wasan sakamakon wulaƙanta su da aka yi. An tilasta musu janyewa daga wasan saboda zargin cin zarafi da aka yi musu a filin jirgin sama na ƙasar Libya, inda aka tsare 'yan wasan ta da jami'an ƙungiyar na tsawon awanni daga Lahadi zuwa Litinin. Siyar da hukumar ƙwallon kafa ta Afirka ta miƙa lamarin ga kwamitin ladatarwa domin gudanar da bincike, inda ta tabbatar da cewa duk wanda aka samu da laifi na karya dokokin wato CAF zai fuskanci hukuncin da ya dace. Super Eagles zai sun kaurace wasan da aka shirya biyo bayan wannan matsala da suka fuskanta a wurin. A nan kuwa, kamfanin Google ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta amfani da ƙananan injunan makamashin nukiliya don samar da ɗimbin makamashin da ake buƙata don bunƙasa ayyukan wato ƙirƙirarriyar basira ta AI. Wannan yarjejeniya ce tsakanin Google da wani kamfani mai suna Kairos Power, wadda ya zurfafa bincike kan kera ƙananan na'urorin da ke sarrafa makamashin nukiliya. Suna shirin wato kera jirgin wato injuna guda bakwai, amma sai bayan sun samu izini daga hukumomin Amurka. Kamfanonin fasaha dai sun ƙara karkata alaƙar su ne zuwa akalarsu ne zuwa makamashin nukiliya don haɓaka manyan cibiyoyin gudanar da ayyukan AI. Tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Libya na ci gaba da atisayen buga wasa da Najeriya a wasan neman shiga gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2025. Tawagar ta gudanar da atisayen ne a yammacin ranar Litinin a filin wasa na Benin International Stadium. Sai dai hakan na zuwa ne daidai lokacin da tawagar Super Eagles ta Najeriya ta yanke shawarar cewa ba za ta buga wasa da Libya ba, bayan sun tsinci kansu cikin wani yanayi da suka shafe kusan awanni 15 a filin jirgin sama na Abrak da ke Libya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ƙaddamar da bincike kan abin da ya sa tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ki buga wasan neman shiga gasar cin kofin Afirka da Libya, inda suka ambaci wulakancin da aka yi musu a filin jirgin sama na Libya. A wata sanarwar da CAF ɗin ta fitar a jiya Litinin, ta ce tana tattaunawa da hukumomin Najeriya da na Libya bayan an sanar da ita cewa an yi watsi da tawagar 'yan wasan Najeriya Super Eagles da masu horar da su, an kuma basu cikin wani mawuyacin hali tsawon sa'o'i a wayanni filin jirgin sama wadda hukumomin Libya suka umarce su da su sauka. CAF ta ƙara da cewa An miƙa batun ga hukumar lartarwa ta CAF domin bincike, kuma za a ɗauki matakan da suka dace kan duk wanda suka samu da saba matakan CAF da dokokinta. 'Yan wasan na Najeriya dai sun ce an yi watsi da su ne a filin jirgin sama na wato Libya tsawon fiye da awanni 12 a ranar Litinin. 'Yan wasan na Super Eagles da ma'aikatan su tun sun tashi zuwa Libya ne ranar Lahadi da daddare, sai dai an karkatar da jirgin su zuwa filin jirgin sama na Al-Abraq na ƙasa da ƙasa maimakon na Benghazi, inda da farko nan aka tsara za su sauka, wanda ya zarce nisan kilomita 200, kuma sai an yi tafiyar awa 3.5 kafin a je hotel ɗinsu. Ɗaya daga cikin jami'an filin jirgin sama na Al'abra ƙasa da ƙasa ya shaidawa manema labarai cewa tawagar ta Najeriya dai ta ƙi buga wasan ne a Libya don ƙauracewa wasan neman shiga gasar AFCON da Libya din a ranar Talata. Jami'in ya ce 'yan wasan Najeriya sun yanke hukuncin komawa gida ne maimakon buga wasan nasu, da 'yan wasa sun yi zargin cewa an bar su a filin jirgin sama an wulaƙanta su. Ita ma dai tawagar 'yan wasan na Libya ta fuskanci irin wannan yanayi gabanin wasan neman shiga gasar ta AFCON a Najeriya a ranar 11 ga watan Oktoba, kamar yadda rahotannin kafofin watsa labaran Libya suka nuna. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matuƙar takaicinsa da cin fuska da hukumomin Libya suka yi wa tawagar wasan ƙwallon kafar Super Eagles da suka ziyarci ƙasar. Kanan za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa ya nuna muhimmancin soyayya da jinƙai wajen wanzuwar iyali. Gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta PDP dai sun soke dakatarwar da aka yi wa mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Iliya Damagun. Hakanan za ku ji cewa sama da manoma 100 ne suka samu tallafin kuɗi domin su adana kayan amfaninsu na gona. Hakanan za ku ji cewa an shirya taron bita ga jam'iyyun gama kai na shirya arewa maso gabas a jihar Gombe. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Sannan na fassara na kuma karanto, sai kuma 'yan tawagar da suka haɗar da Amina Adamu da kuma Adama, sai kuma Bilkisu da kuma Zainab Muhammad, sai kuma Yunusa da ya tace mana labaran, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.